Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guziri mafi alkhairi. Ɗan uwa, tsaya ka saurara ko kai ma ka ƙaru da alkhairin da ke cikin wannan wata mai alfarma. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati min alhuda wal furqan. Allah ya ce mu yi alkhairi a wannan wata, mu kyautata a wannan wata, mu ninka
Mu ninka kyautarmu da sadakarmu a wannan wata. Idan yau ne farin shigowarka wannan gida mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa don samun gwalagwalan maganganu wanda za su ƙarar da kai, ka samu lada, ni ma in samu lada. Kasance da ni El Mahmud.
Haka zunuban za su yi ta ƙonewa saboda martabar Ramadan Karim. Ka yi alkhairi ɗan uwa, ka ciyar, sannan kuma ka shayar, ka tufatar, nemi gidajen marayu, ka taimaka da abin da Allah ya azurta ka da shi. Mai rufin asiri ne kai ko kuma mai arziki, mai mulki ne kai ko basarake ne kai. Kar ka manta da cewa dukkanin wani muƙami da martaba da ɗaukaka da Allah ya baka, ba wai don kai kaɗai yake so ba ya bawa. Ya baka ne don ka yi amfani da shi, ka taimaki al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka shuka alkhairi, za ka girbi alkhairi. Idan ka shuka sharri, za ka girbi sharri. Ɗan uwa, kasance da alkhairi domin samun alkhairinka a ranar gobe kiyama. Ture sharri domin rufe idanuwanka a ranar da za ka ga masu sharri a ranar gobe kiyama. Marayu suna buƙatar taimako. Talakawa suna buƙatar taimako. Miskinai suna buƙatar taimako. Ka taimaka musu, kai ma Allah ya taimake ka. Domin cewa ba za ka taɓa taimakon wani ba face sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka ma da mafi alkhairin abin da ka shuka. Idan ka shuka sharri, babu tantama sharrin nan shi za ka je ka girba. Haka idan ka shuka alkhairi, alkhairin da ka shuka shi za ka je ka girba. To ɗan uwa, Allah ya baka dama a hannayenka. Ga wani wata wanda ake ninka lada. Idan ka ba da ɗaya, Allah ya baka 10. To a yanzu ana ninka shi. Ninkin ba ninkin za ka samu. Ka tsarkake zuciyarka, ka shuka abin da zai sa ka samu alkhairi a ko'ina zuwa da dawowa. Faɗi tashinka ya kasance a kan ya za a yi ka kyautata wa addinin Musulunci, addinin Islama, addinin da ya fi kowa haske, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, ya fi kowanne martaba, addinin da ya zo da abubuwa daban-daban, addinin da ya hana shan giya, ya hana shan taba, ya hana kuma a saɓa wa iyaye, ya hana a saɓa Allah da manzansa. Addinin da ya zo da abubuwa daban-daban, ya zo da ‘'yancin mata har aka ba su martabarsu. Duk da.